A jiya ne aka gamu da iftila'i na tashin gobara daga babban motar ɗaukan mai wadda ta faɗi a shataletalen mashiga garin Jimeta, wato Welcome to Yola Runabout. Motan da ta ɗauko man fetur mallakar kamfanin Conoil ta kwanta ne a lokacin da take juyawa a shataletalen cikin sanyin safiya, wanda ya jawo gagarumin gobara bayan fashewar motan. Wasu shaidun gani da ido sun shaida irin barnar da wannan gobara ta jawo, musamman ma wanda al'amuran ta shafa.
Wannan masifan da Allah ya kawo mana shi, Allah kuma ya daɗe kare mu, ya kare al'ummar da suke cikin Adamawa State. Wannan ba abu ne na jin daɗi ba, abu ne na wanda ya shafi kowa da mutanen Adamawa State. Asali dai farkon faruwan wannan masifa, motar nan ta taso ta, ina ga daga yankin bypass ne tana tafiya, don na samu labari daga bakin wani abokina.
Wanda ya faru, ni dai a taƙaice ina kwance a gida aka buga min waya mu ya kama da wuta. To da na fito sai ake tambaya na ya gurin, na ce ka guri ya rikice fa ba yanda yake. To ai wanda ya kira ni yake tambaya na ya mota na, na ce a ban da labari tukun sai na zo wajen. To ina zuwa kuma na ga mota ya kama da wuta ya ƙone gaba ɗaya.
To bayan ji daga bakin wayanda abun ya ritsa da su, mun tuntubi shugaban dillalan man fetur na Najeriya reshen jihar Adamawa da Taraba, Alhaji Saliu Buba, ya ce lallai suna da masaniyar wannan iftila'i da suka gamu da shi. Sun ce amma wannan matsala ya auku ne da sanyin safiyar jiya, kuma a lokacin da direban ke kan hanyarsa na zuwa depo domin yin dabashin, sai ko motar ta kwanta jim kaɗan da fashewarta, sai ko ta tadda mai shayi ya kunna wuta, wanda shi ya jawo wannan gagarumin gobara da ya auku. Sannan bai yi da zancensa haka nan ba, sai da ya taɓo batun irin wannan ibtila'i na ta bibiyan yawa-yawan masu dillancin man fetur a Yola, fadar jihar Adamawa. Wannan ne ma yasa suke kira ga gwamnati ta shigo wannan al'amura nasu, musamman ma idan aka yi la'akari da wasu tankunansu wadda suka kai kimanin 150 wadda suka makale a kudu sakamakon yajin fita gida da ake yi a yankin Ibo, wanda ke ƙoƙarin kawo musu cikas dangane da harkar hada-hadan man fetur.
Gaskiya lallai wannan asara ba ƙaramin asara ba ne. Duk wani wanda yake harkan kasuwanci na mai, wanda a ce mai ya faɗi ya zube har ya ƙone ya yi wuta, to lallai asara kam ya zo mishi. Sai dai muna roƙon Allah ya kara mana, ya kawo mana sauƙinsa. Ba a zauna an tace a gan cewa me da me ya faru a wannan fili. Akwai wani mai sha'i, yadda aka ba da jawabi, akwai wani mai sha'in da ya zo ya hura wuta da safe zai sha'insa. Wannan motar da ta faɗi, mai ɗin ya zube, wannan mai da ta zube ne ta je ta samu mai sha'i nan ne ya tada wutan. Ba wani maganan wani ya zo yana ɗiban mai ko wani abu ne. Mai nan mai sha'in nan ne da ya hawar da sha'insa yake yi. To wannan wutan ne ta bi har ta je ta same shi, shi ne ya tada wannan wutan.
Amma shi ya samu tsallakawa.
Shi ya samu tsallakawa.
Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Umar Dubeli, labaran Rahama, daga nan Yola.